Duk wanda ya maka ihsani sai ka faɗa, duk wanda ya wa addini ihsani sai ka faɗa. Shi yasa Annabi har ya mutu akwai sunan Abubakar a bakin shi, har ya mutu akwai sunan Halima, har ya mutu akwai sunan matar shi Khadija. Ya rinka faɗin waɗannan mutane guda uku a ko'ina, ko'ina yana faɗin Abu Talib, ko'ina manzan Allah yana kula da 'ya'yan Abu Talib, don Abu Talib ya yi wa Annabi alheri. Haka ake yi, jama'a. Amma mu zama shegu, to salafi ba shege ba ne. Shege shine kaza ta ci ta goge, wai kar ma a ga alamar ta ci. So wallahi kusan wannan, jama'a, don yanzu muna magana ne akan manhaj as-salafi. To nuna ƙaunanmu da waɗannan mutanen saboda sun ƙaunaci Allah ko? To ta yi waɗannan mutanen Allah yadda da su, to mu ma sai Allah yadda da mu, don mun yadda muna son waɗanda Allah yadda da su. Saboda haka kowa ya koma anguwarsu kaga suwaye malaman sunna, suwane ne masu kuɗi waɗanda suke tare da ku a wajen da'awa. To ku rinka musu addu'a, ku rinka faɗin alheransu, duk abin da suka yi kuma kar ku ɓoye. Amma kar ku faɗi ƙarya a wajen yabo, don 'yan siyasa suna da wani sharri. Yana zuwa gaban ɗan siyasa in ya zo maula, sai ce salati 10 ga Annabi, sai ya yi salati, sai ce kun ga yallaɓai nan ya gina masallatai guda 60 a garinmu, kuma ƙarya ne, ko tabar masalla bai kawo ba, ko buta alwala bai kawo ba. To wannan ƙarya ne, kakku irin haka. Amma ya yi. Yanzu duk abin da nake faɗi game da Haruna Ɗanja, wanne ne bai yi ba? Duk abin da nake faɗi game da dattijan can Ahmadu Ido, duk abin da nake faɗi game da Alhaji Maje, wanne ne bai ba? To duk abin da nake faɗi game da Abubakar, menene bai ba? Duk abin da nake faɗi game da Usman, game da, to waɗannan abubuwan bayyana su ko da ƙaunar irin waɗannan mutanen sunna ce, addini ce. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, jama'a. Ta jama'a, kuna jin dalilan da yake sa malamin na ya rubuta littafin ko? Kun ji dalili ko? To sai kuma ya ce wali anni, kuma dalili na gaba, saboda ni Bagawi ra'aitu a alamar din, na ga dirakun addini, gimshikan addini, shika-shikai na addini, bangaye na addini, katanga ta addini, adat ila durus, sun koma sun shafe. A nan abin da yake nufi da alam ba katanga irin wannan ba, fila, a'a, duk wani abu na addinin Musulunci gaba ɗaya ya koma ya zama yadda yake a da a jahiliya. An koma ana shirka, an koma ana bid'a, an koma ana fasikanci. Abin da yake nufi kenan wali anni, kuma ni. Wannan nau'i na biyu na dalilin da yasa ya rubuta littafin kenan. Na ga a alamar dini adat ila durus, dukkan ɓangarori na addini gaba ɗaya sun koma sun rushe, sun shafe. Wa ghalaba ala ahli zamani hawan nufus, sannan mutanen wannan zamanin, don haka ya ta'abiri da azzaman, ba sai ya ce ala ahli hadha zaman ba, a wa ghalaba ala ahli zaman. Wannan zamani? Ai hadha zaman al-ma'hud, wannan zamanin da aka sani da muke ciki, zamanin shi. Ya ce na ga cewa hawan nufus, son zukatansu kawai ya yi rinjaye a kansu. Falam yabqa min addini illa rasm, ba abin da ya rage ga addini sai zane kawai, addini ya koma a rubuce ne. Wala min ilmi illa lism, sannan ilimi kuma sai dai suna. Za ka ji an ce malam wani amma muƙallidi ne. Ina son ku dubi wannan da kyau.